Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Allah ya amince mana, a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimmin bayani akan wata ciyawa mai tarin albarka mai fa'ida sosai ga lafiyar ɗan adam. Wannan ciyawa ba wata ciyawa ba ce ba illa wata ciyawa da muka taɓa yin bayani a kanta wacce ake kira da suna taba-taba. Babu shakka ciyawar taba-taba ta kasance tana da matuƙar fa'ida a ɓangaren magance matsalolin sanyi. Wannan da kuke gani ita ce taba-taba, ga ta nan tana da ganye fala-fala, yanayinta ya fi kama da salad. Ana maganin sanyi da ita, musamman irin sanyi na danshi, wato sanyi wanda yake kama jikin mutum yana sa ƙaiƙayin jiki kamar dai sanyin damuna dai a taƙaice. Wannan ciyawa ana amfani da ita wajen magance mura, akan tafasa ta tare da kanamfari ana sha kamar shayi. Tana maganin mura, tana maganin tari, tana maganin sanyi wanda yake kawo majinar ƙirji da nan kuma wannan ciyawa wacce ake kira taba-taba tana magance matsalar toshewar numfashi na yara wanda za ka ga suna bacci suna numfashi da ƙyar, ko majina ta toshe musu hanci tare da matsananciyar mura ko yawan ciwon kai. Ana tafasa wannan ciyawa taba-taba, in aka tafasa ta sai a riƙa saka yaro a ciki bayan zafin ya ragu ta yanda ba zai ƙona jiki ba, ana masa wanka da shi, sannan kuma ana ɗiban ruwan ana ɗan bashi yana sha kaɗan kaɗan. In Allah ya so ya yarda za a samu waraka daga makamancin haka. Wanda yake fama da yawan ƙurajen jiki ko ƙaiƙayin jiki, ana kirɓa wannan ciyawa a matse ruwanta sai mutum ya riƙa shafawa a wurin da yake masa ƙuraje ko yake masa ƙaiƙayi. Bayan wani ɗan lokaci kamar minti 30 ko 15 sai a sa ruwa sai a wanke. Shi ma in Allah ya so ya yarda ana samun waraka daga wannan matsala da yardar Allah. Sannan kuma bayan wannan akan yi amfani da wannan ciyawa wajen magance matsalar maƙero ko cin ruwa. Idan cin ruwa ne ya damu mutum, sai a daka wannan ciyawa tana ɗanyenta, sannan a samu jar kanwa a saka ta a wuta ta yi zafi, sannan a daka ta. Idan ta yi gari sai a haɗa da wannan kwaɓaɓɓiyar, wato wannan ciyawa, sai a riƙa liƙawa a wajen cin ruwa. Shi ma in Allah ya yarda zai warke, za a samu sauƙi. Haka kuma idan maƙero ne, shi ma irin wannan haɗin ake yi masa ana shafawa ko a ka ko a wani guri dai inda makero ya fito wa mutum. Shi ma insha Allahu ana samun wato daidaito a cikin al'amarin kuma ya zamana an samu sauƙi yanda ya kamata. Bayan wannan akwai abubuwa da dama da ake yi da ita wannan ciyawa mai tarin albarka, wato taba-taba, a ɓangaren magunguna na sanyi. In dai ya shafi sanyi irin na danshi, to babu shakka wannan ciyawa tana da ƙarfin tasiri wajen kawar da ire-iren waɗannan matsaloli cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Kuna dai ganin ta, wannan ita ce taba-taba. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan ciyawa da nake da shi a yau kuma a daidai wannan lokaci. Sabida haka zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.